الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Mun gode ma Allah subhanahu wata'ala wanda ya nuna mamu wannan sahiya, wannan rana mai albarka, ranar Juma'a, wadda take Juma'a ce kusan ta biyu a cikin wannan sabuwar shekara tamu, wadda ta kama ta musulunci, wanda ainihin wannan shekara wadda ya kamata dukkan mutum musulmi a duk lokacin da shekara ta musulunci ta kama, to ya kasance mai tafakkur, mai kuma lura da kewayowar shekarar da ta same shi da lokacin da ya wuce mashi. Abin da nake nufi da wannan, babu shakka musamman ya gode ma Allah da Allah nuna mashi bana. Ya gode ma Allah da nuna mashi bana, dan da yawa wanda an rayu da su ba su ga wannan lokacin ba. Gashi kaga kai da Allah ya wanzar da kai haka ga wannan lokacin, to Allah kauye maka ni'ima. Dama abin da za mu tattauna akan shi a yau shine godiya akan ni'ima. Domin mafi yawan muna rayuwa ne, amma ni'imomin da Allah ya mun ba mu gode musu. Shi ko godewa akan ni'ima shi ke sa Allah ya ƙaro. Wa ta'zana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Wannan Allah ne ta'ala ya sanar, yake gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka gaya musu ya Rasulullahi, ista'azana rabbukum, lokacin da ubangijin ku yi sanarwa. Allah sanarwa ma ce yayi, sanarwa ce ya ce to la in shakartum, ine muku ni'imomi bayan ni'imomi, amma in kun gode ma ni'imar da nake muku, sai da Allah ya kawo lamul qasmi sai ce la azidannakum, kuma aka kawo nunu tawkid as-saqila wanda ke gwada kowace ɗaya daga cikin waɗannan ainihin mu'akkadat ɗin nan guda biyu, kowane ɗaya aka kawo ya wadatu, amma sai aka haɗa su saboda a tabbatar mamu da cewa lalle Allah ya ce zai yi. La in shakartum, in kun gode akan ni'imar da nake muku, to Allah ta'ala ce la azidannakum, wallahi sai na ƙara muku. Wala in kafartum, in kun butulci. Wannan wa in kafartum, mafi yawan malaman tafsiri ba su akan kafirci na shirka ba. Kafirci butulci na ni'ima. Wala in kafartum, idan kun man butulci akan ni'imar da nake maku, to inna azabi la shadid, azabata wallahi mai tsanani ce. Alhamdulillahi, a duk lokacin da mumini ya wayi gari, to ya tabbatar da cewa Allah ta'ala ya mai ni'imomi daban-daban, wanda kowace ni'imar nan Allah ta'ala na son mutum ya yi godiya. To amma mafi yawa mu ni'imomin da Allah ta'ala ke mamu, godiyar da muke yi ba ta wuce mu buɗe baki mu ce Allah mun gode. Ma'ana godiya kaɗai ta harshe, Banda godiya ta gabbai. To mafi yawa malamai muhaƙiƙai wanda suke fashin baƙi ga aya alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna da ƙawa'id, matakai da dokoki da shika-shikai na godiya ga Allah. Waɗannan shika-shikan idan babu rukuni ɗaya daga cikin arkan ɗin nan, in babu ɗaya daga cikinsu, to godiyan da mutum zai yi ba godiya ba ce ba. Kamar yadda aka san addinin musulunci yana da rukunai guda biyar, sai mutum ya ce ni na karɓi guda huɗu, amma wannan ɗayan na wadatu ba na yi ba. Babu musulunci, musulunci bai cika ba, ba ka ce mai musulmi, har yanzu dai yana matsayin shi na mi kafiri. Zaka su ma wannan ni'ima da Allah ke mamu da kwai shukru, duk da kuwa malamai luga wurin furuqul lugawi da sauran bayanin da malamai ke yi wurin tafsilatu na abin da ya shahi alhamdu wa shukru. Ita alhamdu a'am, ita alhamdu ainihin godiya ce gamamma, amma a shukru godiya ce a khas, keɓantatta. Kisa mafi yawa za ka ga alƙur'ani idan zai ainihin yabo akan wata ni'ima da Allah ya ko wani abu da ya sai a ce alhamdulillahi, sai a ce rabbil alamin, ba a ce ashkuru lillah. Alhamdulillahi allazi ja'ala zulumati wan nur. Kaga sanya az-zulmatu wan nuru a cikin duniya aiki ne daga aikin Allah. Alhamdulillahi fatiris samawati wal ard. Kaga godiya ta tabbata ga Allah mahalicin sammai da ƙasai, wanda ya ƙirƙiri halittar sama da ƙasa. To nan kaga alhamdu abu ne wanda yake gamamme, shammalalle, ya tattara komai. Amma in an ce ashukuru, ita kuma tana ikhtisasi ne akan wata ni'ima ta musamman da Allah ya yi maka. To Allah ta'ala ya yi mamu ni'imomi banban banban. Allah ta'ala ma na hidi wa in tu'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Inda za ku ƙoƙarin ƙididdige ni'imomin da Allah ya yi, ba ku iya lissahe su, ba mu iya lissahe su. To shi ita ko wannan ni'imai to tana son kuma a yi godiya a kai. Malamai suka ce ita ni'ima ɗin nan tana da ƙawa'id guda biyar, ko a ce arkan guda biyar. Rukunin farko a ainihin a rukunin farko khudu'u shakir lil mashkur. Na biyu hubbuhu lahu. Sannan na uku itirafuhu bi ni'matihi. Sannan na huɗu sana'uhu alaiha. Sannan na biyar isti'maluha, Allah yasta'miluha ala ghairi ma ala ma la ala ma yakrah. Allah yasta'miluha ala ma yakrah. Waɗannan abu guda biyar su ne rukunai na duk mutumin da Allah ya ma ni'ima, in zai godiya ga Allah ya tabbatar da waɗannan rukunan sun tabbata. Na biyu, na farko, ƙanƙan da kai, khudu'u shakir lil mashkur. Kai ɗan adam kai ne ashakiru. Allah da ya mamu ni'ima shine al-mashkur. To dalle ne ka ƙasƙantar da kanka ga Allah, ka gwada ma Allah kai ba kowa ba ne ba, ka gwada ma Allah kai ba wani ba ne ba, ka gwada ma Allah kai bawan shi ne, dan bawan shi ma dan ƙarami a cikin bayi wanda bai kai ya kawo ba. Ma'ana sai ka hidda raunin girman kai, sai ka aje hular girman kai, sai ka hidda rigar na'isa, sai ka hidda rigar takalmin ni wane ne, ni wane ne. A'a, ka je ma Allah matsayinka na bawa.
Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam duka gaba ɗaya a cikin halayyarsa da sunayensa da laƙabinsa da komai, ya yi son ka ce mashi Abdullahi. Manzo Allah ya yi son ka ce mai Abdullahi, bawan Allah. Ya yi jin daɗin wannan sunan, shi matsayin shi na bawan Allah ne, bawa ne na Allah. Bai wuce wannan mukami ba sai na Rasulullahi. Haka ya ɗauki kanshi, shi dai bawan nan ne Allah. Kisa Allah ta'ala da wurare da dama ya ambace shi bawan shi, bawan shi, bawan shi. Da shi ko bawa ai biyayya yake ma ubangidan shi. Allah ta'ala da yawa ya ambaci manzon Allah, subhanallazi asara bi abdihi fa auhi ila abdihi ma auhi innahu lamma qama Abdullahi afaraita allazi yanhi abdan idza salle. Kaga duk irin waɗannan muƙamai da Allah ta'ala ya ambaci manzon Allah da suna matsayin shi na bawa, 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 to yana nuna babu shakka baka samun abin da ake son a samu wurin Allah sai ka mai da kanka kai ba kowa ba ne ba. Ba a ibada da girman kai, ba a ibada da tinƙaho, ba a godiya ga Allah akan kana ni ina ne ni na isa. Dole ne a samu wannan wudu'u shakir lil mashkur. Idan ba a samu wannan ba, to ko da ka ce ma Allah, Allah na gode, Allah na gode, mu mun ji ka gode ma Allah, ko mun ga alaman godiya ga Allah, to Allah san baka gode mai ba, saboda zuciyar taka bata karaya ba, zuciyar taka bata kaskasta ba. Wannan shine abu na farko, kazancewa kai matsayinka na bawa ne. Yana daga ni'imomin da Allah ta'ala yi wa manzon Allah wanda ba su lissahuwa, amma manzon Allah sai ɗauki ni'ima ɗaya. Wata rana Imamul Buhari ya kawo wannan hadisin, Muslim ya kawo wannan hadisin, sannan Imamul Qushairi a cikin Risalatul Qushairiyya shi ma ya zo da wannan hadisin, amma na Imamul Qushairi ya fi nasu zama cikakke, ya fi yalwatawa. Wata rana a Ata'ul Khurasani da shi da Amr bin Ubaid, Ubaid bin Amr, sun shiga wurin Sayyidina Aisha, Allah ya kara mata yadda, suka ce mata, ya uwan muminai, ki ba mu labari wani al'amari ne ya birge ki game da Sayyidina Rasulullahi. Da suka yi mata wannan tambaye, saboda ita ta san manzon Allah gwargwadon sanin Aisha, sai da Aisha ta yi kuka, sai da ta yi kuka, saboda bayan rasuwar Sayyidina Rasulullahi ne aka yi mata wannan tambaye, sai da Aisha ta yi kuka. Ta ce masu, to ai shi al'amarin Allah, al'amarin manzon Allah dukkan shi mai ban mamaki ne. Amruhu kulluhu ajabun, al'amarin shi dukka mai burgewa ne, mai ban mamaki. Ta ce amma fa yana daga abun da ya burge ni kuma ya ban mamaki, wata rana manzon Allah da ya shigo ɗaki na da daddare, har ya risina ya kwanta a cikin mayafi da ni da shi, sai manzon Allah ya waiwaya ya ce ma Aisha, ya ɗiya Abubakar, ya binta Abi Bakrin, zarini ata'abbadu li rabbi. Aisha, ki bani in tashi in bauta ma Allah, ba ta kwanciya nake. Aisha, ƙyale ni in kusanci Allah, in bauta ma Allah. Ta ce, ya Rasulullahi, ina son kuma in ji ka kusa da ni. Amma Aisha ba ta da makawa, ta ba manzon Allah dama, manzon Allah ya tashi yayi alwala sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya kammala alwala ya kabbara sallah, lokacin da yake karatun Qur'ani a tsaye, manzon Allah kuka yake yi.
A lokacin da ya ruku'i kuka yake yi, a lokacin da ya yi sujada kuka yake yi. Haka ya yi ta wannan sallah, yana tsaye yana kuka, ruku'i kuka, sujada kuka, sallama ya miƙe tai. Manzon Allah bai bar wannan na filfili yana kuka ba, sai da Bilalul Mu'azzin ya zo ya ce mashi: "As-salatu ya Rasulullah, lokacin asuba yayi ya manzon Allah." Sannan manzon Allah ya yanke wannan sallai, ya shiga yi sallah asuba. Da ya dawo wurin Aisha, sai Aisha ta ce mashi: "Ya Rasulullahi, wa ma yubkika? Ya Rasulullahi, me ke sanya ka kuka? Wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara." Allah ya yi ma gafara duk abin da ma za a yi ba ma yi ba, domin shi rasulun karimun ma a saƙaƙu rabbahu. Duk abin da za ka yi Allah ya ma gafara, ba kama yi ba amma ce ya gafarta. Laihin babu shi, ba a taɓa yi ba, amma Allah ya ce ya yi ya gafara. To kukan me kake ya Rasulullahi? Ai masu kuka wanda suke da laihuka caɓe caɓe, suna jin tsoron haɗuwarsu da Allah, ya Allah zai da su, wani gida za a sa su, ina za a sa su, wurin wa za a je wa su, ai suke kuka. Ya Rasulullahi, kai baka da komai tsakaninka da Allah sai gafara, amma kana kuka. Sai ce ma haba Aishatu, afala akunu abdan shakura? Wannan shukuru ne irin na manzon Allah. Afala akunu abdan shakuran? Ba na zan bawa mai godiya ba? Ina manzo Allah ce mata, ina na ga kwanciyar hankali? Allah ya saukar da aya: inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albabi alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Yace ina na kwanciyar hankali? Allah ya saukar da wannan aya. Jiwai da Allah ta'ala ya magana akan wannan ayi, allazina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan. Shine manzo Allah ce to ina na kwanciya? Allah ya kyakkyawan wannan yaban ga waɗannan bayin. La ayatin liulil albabi, Allah ce masu hankali wa su za su yi wannan. Su waye masu hankali? Ce allazina yadhkuruna Allah qiyama. Sai kuma in kwanta Aisha. Da in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ibada ta godiya na cewa Allah ya mai gafara, amma bai bar godiya ba, bai bar ibada ba, to ina ga mu? Kaga nan manzala ya kankan da kan shi gaba ɗaya ga Allah, ya mai da kanshi kamar shi kaɗai ne bisa doron ƙasa bawan Allah, kamar ba kowa sai shi. Ba duk lokacin da za mu fuskanci Allah da matsayin mu na bayi, Allah shi na rabbul ibadi, ba ana so ka kakkaɓa komai, ka aje komai, ka bawaiwayan komai, ka ganin kamar kai kaɗai ne bisa doron ƙasa. Wannan godiya akan ni'ima kenan. Da ko wani bayani garibi ajibi mai ban mamaki, bayanin idan duk wanda ya ji shi sai ya mamaki. Imamul Kushairi ya kawo shi ma cikin Rasul Kushairiya. Wani mutum ne aka yi hikayarsa, aka gan shi ya tsuwa, amma yana bisa hanyar Allah yana bauta. Aka ce, bawan Allah, me ke labarinka? Ya ce to shi labarin shi, tun yana saurayi yake neman auren wata ‘yar uwar shi da babanta da baban shi ciki ɗaya suke. Yana ƙaunar ya aure ta, ita ma tana ƙaunar ta aure shi. Har Allah ta'ala ya biya musu burinsu, ya cika musu muradinsu, ya auri wannan ‘yan uwar tashi, ita kuma ta aure shi. Ranar da aka kai ta ɗakin, matsayin yana ango tana amarya, irin shigan ango da amarya da ake, sai ce mata, tashi mu bauta ma Allah don godiya kan abin da ya yi mamu na ya haɗa tsakaninmu. Suka tashi suka kama bauta Allah cikin dare, har garin Allah ya waye.
Da garin Allah ya waye gobe suka jona, jibi suka jona, sati ɗaya, wata ɗaya, shekara ɗaya, shekara 2, shekara 10, shekara 20, shekara 30, shekara 40, shekara 50, shekara 60, shekara 70 ko 80, haka ruwaya take. Bai taɓa sanin ta ba, bata taɓa sanin shi ba. Ibada kawai suke cikin dare, suna neman, suna godiya ga Allah da ya haɗa aurensu. Har ya tsufa ta tsufa, har ya tsufa ta tsufa, ya zama tsoho ta zama tsohuwa. Shi ke ba da labarin, gashi zamane yana ba da labari, ya ce a tambaye ta, baiwa Allah ya aka yi? Ta ce haka aka yi, abin da ya gaya muku haka ne. Ya Allah, ji wannan abin ban mamaki. Shekara 80 ko 70 suna bauta ma Allah, godiya akan ya biya musu buƙatar sun yi aure. Godiya sun yi aure. Godiya Allah ya haɗa aurensu. Shekara 80 ko 70 ba a hutawa, ana saboda Allah. Wannan bayan Allah sun nuna ma duniya yadda ake bauta ma Allah ko yadda ake godiya ma Allah idan an yi aure. Yanzu fi sabilillahi mu tambayi kawunan, idan hidima aure ta zo za a yi haka muke yi? Godiya ce muke ma Allah? Ji irin fasadin da ake, ji irin ɓarnace-ɓarnacen da ake yi, ji irin saɓon Allah da ake a lokacin da aka ce za a yi bikin aure, abubuwan da Allah bai ƙauna, Allah bai so, kuma a yi amfani da ni'imar Allah a yi su. Kuɗi Allah ya ba da, a yi amfani da kuɗi a saɓa mashi. Lahiya Allah ya bayar, a yi amfani da lahiya a saɓa mashi. Duk abubuwan da ka gani muna wanda suna Allah ne, kayan Allah ne. To amma ya kasance babu abin da za a yi ma Allah da shi sai a saba ma Allah da ni'imar shi. Wannan abu shine mahi muni a wurin Allah. Babu shakka wannan abu ne mahi muni a wurin Allah. Kamata idan Allah ya ma ni'ima, to a ga alamar yi ma ni'ima. Ma amma bi ni'imati rabbika fa haddith. Bai ta hadisi an ni'ima, kai furuci kuma a ga alaman cewa eh, wannan bawan kawai Allah ya mai ni'ima. A ga aikace aikacen da yake yi da ni'iman Allah, godiya ce yake ma Allah. Babu shakka, babu laihi, babu makawa. Kuma wannan matakin na farko, khudu shakir lil mashkur. Sannan mataki na biyu, hubbuhu lahu. Babu shakka sai mun gwada muna ƙaunar wanda ya mamu ni'ima, mu bayyanar da soyayyar mu tsakanin wanda ya mamu ni'ima. Yanzu ko ɗan adam ne kana bashi abu amma bai ƙaunaka, kana bashi bai ƙaunaka, ai ba da bai bata da amfani. Bashi kake amma shi bai ƙaunaka, to ina ba da za ta yi amfani? Domin ma za mu zamo haka ne tsakaninmu da Allah? Ai kamata yayi Allah da ke ba mu, to mai kowa ƙaunar Allah, amma ba mu guje ma Allah ba. Zaran mun guje ma Allah, mun gwada mu san Allah kenan. Wannan sharadi ne na godiya. A lokacin da muke mun gode Allah, ya kasance mai godiya zuciyar shi ta kaskanta ga Allah. Mai godiya ya zuciyar shi take da Allah? Yana son Allah? Yana son Allah? To dole a samu wannan. Sannan abu na uku, i'tirafuhu bin ni'ma. Bawa yayi furuci akan ni'imar da Allah ta'ala ya bashi. Allah, na gode ma da ka bani kaza. Kamar yadda mu samu annabawa, qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min tawil al-ahadith. Kaga Annabi Yusuf ne ke godiya ga Allah. Rabbi qad ataitani min al-mulki, Allah na gode ma ka bani mulki, wa 'allamtani tawil al-ahadith. Kaga wannan itirafi ne yake furuci, yana gaya wa Allah, Allah kai man kaza na gode, kai man kaza na gode, kai man kaza na gode.
Lalle ne idan za mu yi godiya ga Allah, mu yi itirafi akan abin da Allah ya baka. Idan ɗiya kake nema, ka ce ma Allah, na gode Allah ka ban ɗiya. In dukiya ce, Allah na gode ka ban dukiya. In wani ilimi ne, Allah na gode ka bani. In mulki ne, Allah na gode ka bani. In ma mene ne ko ma miye, to ka gaya wa Allah ka gode mashi dai baka kaza. Sannan bayan ka yi itirafi ga Allah akan ni'imar da Allah ya maka, kuma sannan sai ka yabi Allah wa sana'uhu alaiha, sai ka yabi Allah akan ni'imai. Sannan abu na biyar shine Allah yasta'milaha fi ma yakrah, kabbawa yayi amfani da wannan ni'imai ga abin da Allah bai so. To alhamdulillah, waɗannan su ne rukunai na godiya akan ni'imomi da Allah ta'ala ya yi mamu. Wannan shine shimfiɗar su kamun mu shiga cikin magana akan ni'imai, domin za mu yi magana akan ni'imomi daban-daban. Ko ba komai, samuwanmu ni'ima ce. Bayan Allah ya samar da mu, matsayinmu na ɗiyan Adam ni'ima ce. Da Allah ta'ala ya so, ba haka zai mu ba. Wallahu ya khaliqu ma yasha'u wa yakhtaru. Allah shi ke halitta abin da yake so kuma ya zaɓa. Idan Allah ya mu wata dabba ko wani halitta wanda ba ɗan adam ba, ba mu da yadda za mu yi. Amma mun gode ma Allah da ya mu ɗan adam. Haƙiƙa wanda duk Allah ya yi bani Adama, wa laqad karramna bani Adama wa hamalnahum fil barri wal bahri warzaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Haƙiƙa duk mutumin da Allah ya yi mutum ya gode ma Allah, ni'ima ce. Zakara da agwagwa, turan agwagwa da kalar rago da sa da raƙumi amale da sauran dabbobi mazaje, ba hin su kai ba wurin Allah. Allah ya kaɗan adam su yi su wannan. A zaɓi ne na Allah ya maka falala, ya maka baiwa da ni'ima ce, to ni'ima ce. Matsayinka na ɗan adam, to ka gode ma Allah da ya yi ka ɗan adam, da ya yi ka mutum. Bayan kasancewar ka mutum, to Allah wai ma ni'imomi ban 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 ban. Ka gode ma Allah da ya ma ni'ima hususan ta addinin musulunci. Ba kowa Allah ta'ala ke nihi da ya samu wannan rahamai ba, amma kai Allah ya sanya ka kai musulmi ne, to ka gode ma Allah. Kada ka tozartar da wannan ni'imar da Allah ya maka. Ka gode ma Allah duk inda ka samu kanka, duk halin da ake ciki, duk wuya, duk wahala, duk rumtsi, kakka mance kai wa musulmi ne. Kakka mance kai wa musulmi ne. Don musulmi ya sha bamban da wanda ba musulmi ba. Shi musulmi kullum rayuwar shi tana tafiya ne akan hudud wal qawaid wal shuru', da kwai shari'a, da kwai haddoji, da kwai dokoki. Shi musulmi kullum yana rayuwar shi na tafiya akan haka. Bayan kasancewar ka musulmi, to ta Allah ta'ala sai maka baiwa bayan musuluncin. Na farko Allah ya ka mai hankali. To ka gode ma Allah akan hankalin da ya maka. Allah ya ka mai ji, ka gode ma Allah akan jin da Allah ya maka. Allah ya ka mai gani, ka gode ma Allah akan ganin da Allah ya maka. Allah ya baka damar magana, bai yi ka bebe ba, ka gode ma Allah akan bakin da Allah ya sakin maka, harshen da kana ɗumi. Allah ya ka mai ɗaga hannuwa ka aje, ka ɗauki ƙawa ka aje, ka gode ma Allah akan wannan gabbai. Duk wannan gabbai abin da ake so a juyar da su wurin gode wa Allah. Idan da Allah ya maka, ka gode ma Allah. Idan ka ga abin da Allah bai so, rince shi. Ka gode ma Allah akan baiwar da ya maka.
Abinda kau Allah ke so, ƙara diban shi don ya zama abun lura a wurinka. Kunnanka, abinda Allah ke so, buɗe kunne ka ji. Abinda Allah bai so, ko kunnanka ya ji, yayi kamar bai ji ba. Abinda Allah ke so, harshenka ya faɗa. Abinda Allah bai so, harshenka ko ya ji ko ya sani, kar ya faɗa. Domin duk abin da harshe ya faɗa, magana ta ƙare. Da kwai matakai matakai na rubuta zunubi, amma idan abin bai zo ga harshe ba, wani ɓarayin ana samun sauƙi. Zuciya ta raya, in dai ba ta yi azamu ba, in ta raya abu, in dai ba ta faɗa ba, aka samu hammu man hamma bi sayyi'atin. In hammu ne ba azamu ba, amma in azamu ne, yanke zuciya ta ce aikau gaskiya wannan kuɗin da wani ya aje ɗakin nan, na ga inda ya aje su, ai ni ta ƙare shi kenan kawai. Ya kama lissafi, zan sai kaza, bari in ji kawai in ɓarke in ɗauko su. Ya je ya buɗe ɗakin, ya ɓarke, ya diba, yana diba sai ga shi ya ɗauki kuɗin shi ya canza masa wuri. Bai sata ba, amma wurin Allah ɓarawo. Ah, ai azamu ne, ya riga ya azamu, ya riga ya azamu, yanke sai ya yi, ba abin da ke hana shi. Amma in zuciya ta ɗan saurara, kai anya na ɗauka, kai kada wa Allah ya tona man asiri a ce ni ɓarawo ne, ko kuma ya tuna ma girman Allah. To ko da ya je wurin, in dai bai je da niyyar ɗauka ba, to ba ɓarawo ba ne ba. Amma halshe idan ya hida abu, ai magana ta ƙare. Saboda ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. To mu godiya ga Allah akan harshen mu, mu riƙa faɗin me Allah ke so, me Allah ke so. Sannan godiya ga Allah akan wasu al'amura kuma na musamman. Duk mutumin da Allah ta'ala ya ba wa mulki, to ya gode ma Allah akan mulkin da Allah ya bashi, ya tsaya ya yi wa mutane adalci. Wannan yana daga nau'in godiya akan mulkin da Allah ya baka. Ka yi wa mutane adalci, don duk abin da za a yi nan duniya ba a ci lalle ba. Rikodin ne ake yi, rikodin ne ake yi. Ita rayuwar duniya rikodin ne ake yi, ana bidiyo tafin ɗin mutum. Da kawai inda za a je a yi sakamako kuma a kunna maka. Nan ake gyarawa, amma in an ban nan gurin ba wurin gyara. In an ban nan ba wurin gyara. To duk mutumin da Allah ta'ala ya ba dama ta shugabanci, kowane irin shugabanci ne, to wallahi ya ji tsoron Allah, ya godiya ga Allah akan ni'imar da ya mashi ne shugabanci, don ba kowa aka ba ba. Ba kowa aka ba ba. Ya yi wa mutane adalci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi, dukkan mutumin da ya shugabanci jama'a zai tashi gobe kiyama cikin sarƙoƙi, adalcin sani zai warware shi. Sannan idan Allah ta'ala ya ba wa mutum dukiya, ya ji tsoron Allah, ya gode ma Allah akan dukiyar da Allah ya bashi. Kada dukiyar shi ta zamo mashi hanya ta halaka. Dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna tujjara yub'asuna yawmal qiyamati fujjaran illa man ittaqallah. Wannan hadisi idan da 'yan kasuwa suna jin shi, da wani abun da ake yanzu ba a yin shi wallahi. 'Yan kasuwa su riƙa zuwa makaranta. Duk wanda Allah ta'ala sa ɗan kasuwa ne, dan Allah ya riƙa zuwa makaranta, yana jin hukunce-hukuncen da ke kan kasuwanci. Manzon Allah ke cewa inna tujjara, ‘yan kasuwa, yub'athuna yawmal qiyamati fujjara, in za a tada su fajirai mutanen banza, illa man ittaqallah, sai ɗan kasuwan da ji tsoron Allah. Ka gama jin daɗin duniya nan, ka tara kuɗi duniya, ka so abu ka ƙara mai kuɗi, Ka murgina ya ƙara, ya ƙara, ya ƙara, ka ɓoye, ka ce ba a saidawa sai ya kai kaza, ka yi yadda kake so. To ka tabbatar da gobe kiyama Allah zai yadda yake so da kai. Baka da mai an saka, ba kamar nan duniya ba ne ba wai a kama ka sai a buga ma wannan, a buga ma wannan, sai a bugo waya a ce wane ne ai kusa kai. To kamun Allah ba mai an so ka. Wallahi idan Allah ya kama ka kaje gaban Allah, zuwa gaban Allah ba wasa ba ne ba. Haka duk mutumin da Allah ta'ala ya ba dama sai yana juya wani abu ga hannun shi wanda al'umma na amfana, ya ji tsoron haɗuwar shi da Allah, ya je ma Allah yana cikin wannan ƴan kasuwa masu tsoron Allah. In ya sake ya je ma Allah bai cika masu tsoron Allah, ya shiga uku wallahi. Haka mu riƙe mu kanmu adalci, mu riƙe mu kanmu godiya akan ni'imar da Allah ya mu. Yanzu wannan dukiyar da Allah ya baka, idan ya anshe ta ya maida ta wani gida ko ya ba wani, kai ma sai ka koma halin da wancan ke yi, kana ta garamne, kana jin daɗi. Kaga ka gode ma Allah akan ni'imar da ya maka mana. In Allah ya baka kuɗi, to godiyar da Allah za ka yi mashi, ka ce wa Allah wannan kuɗin da ka ban Allah ba ni ka ba ba, na al'umma ne, kuɗin al'umma ne. In kai mai fatauci ne, in ka yo fatauci, to ka zo ka saida da sauƙi, ka sa 'yan riba mai albarka, ka tausaya wa al'umma, a tausaya wa al'umma. Shine godiyar da za a yi ma Allah. Masu dukiya, godiyar za ku yi ma Allah akan ni'imar da ya maku ta dukiya, ku ji kan al'umma. In ba ku ji kan al'umma ba, to Allah ta'ala na ganin ku. Mun shiga cikin wani halin yanayin na ƙaƙani kai saboda rashin tausayi da ake wa al'umma. Mutane ma an rasa ina za mu sa kanmu. Yau kaza da ka motsa bayan awa ɗaya ya ƙara kuɗi, da ka ce can ya ƙara kaza, da ka kuma abun nan wa a ji tsoron Allah ba shi ke babu da kwai shi, da kwai shi. Abun nan wa ba shi ke babu ba, da kwai shi. In kuma mutum so yake yi ya ci gaba da yi, Allah ya mai tsawon rai, Allah ya anshi abun hannun shi ya maida wurin wani, shi kuma ya ɗanɗana abin da mutane ke ji, shi ma ya ji abin da daɗi. In mutum bai san Allah mai wannan, to wallahi ya riƙa tausayawa. Godiya da za a yi ma Allah ga 'yan kasuwa, a ba haɗa kai ana ƙara kuɗin abu. Mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Mu ba haɗa kai kawai mu ƙara ma abu kuɗi, ba mu gode ma Allah akan neman da Allah ya mu ba. Me za mu da su? Ina za mu da su? Ko an taɓa ganin wanda aka rihe da kuɗi? Har yanzu duniya ba a mai kuɗin ɗan ƙaruna ba. Har yanzu duniya ba a mai kuɗin ƙaruna ba. Daga ƙaruna har yanzu duniya ba a ƙara mai kuɗi kamar shi ba. To ina ƙarunan yake? Fa huwa yatajaljal fil ard, yana can yana ƙasa ƙasa ƙasan ƙasan ƙasa, ya ba Allah, ya ɓata da Allah. Allah ce ƙasa kama shi, fa khasafna bihi wa bidarihi al ard, da shi da duk gidan nashi Allah ce ƙasa kame su, aka yi ƙasa da su. Har yanzu fir'au ainihin shi ƙarun yana nan yana cikin ƙasa, yana ta ƙasa, yana ta ƙasa, yana ta ƙasa, har yanzu bai bar ƙasan ba. Amma in za a kusa kiyama, kai da ke bisa ban ƙasa nan sama sama za ka riga shetuwa. Dukiyar shi amfani mai taimaki me ya samu dukiya, maimakon ya taimaka ma Allah, maimakon ya taimaka ma addinin Allah, sai ya kama fajirci da lalaci, ya nema annabin Allah munahici da zagon ƙasa. Wannan bai da bambanci da wanda zai samu kuɗi amma ya ƙi tausaya ma al'umma musulmi. Ya kamata ɗan uwa wanda Allah ta'ala ya ba iko, ya ba su dukiya, to su taimaka ma ‘yan uwa akan gabatar da abin da ya samu sauƙin rayuwar musulmai.
Akwai maulidin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ana musu gabatar gobe Asabar daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 1 a Muhammadu Lawal Kaita Auditorium.
Na'am. Da kwai maulidin sai na Rasulullah za a gabatar a Alƙalam University daga gobe Asabar daga ƙarfe 8 na safe har zuwa ƙarfe 2 na rana. Allah ya ba da ikon zuwa, amin.
A Muhammad Lawal Kaita Auditorium Hall.
A yawan mutum je can ai zai ga wurin, ba ya ka haɗu wannan ba.
Kuma wannan jami'a wala a gaba da masu kuɗin kai masu jari ma sai cewa a ba su da Allah.
Na'am. To, ikon Allah.
A ikon Allah, kaga wannan isgilanci ne. Wai yanzu wani ke gaya min wai in masu ma kai mutum wannan bayanin wai a bashi da Allah, wai a bashi da Allah, wai bai san Allah ba ne. To mu ji tsoron Allah. Allah ba abun wasa ba ne ba, Allah ba abun wargi ba ne ba, ba a wargi da Allah, ba a wasa da Allah, ba abokin wasan kowa ba ne ba. Allah ta'ala bai da wani sai mai tsoron shi. Inna akramakum indallahi ataqakum. Mai darajar ku da girman ku a wurin Allah wanda ya kowa tsoron Allah. Babu Allah bai diba kai dan wane ne, Allah bai diba babanka da kakanka da kakan kakanka. Ba ruwan Allah, abin da kai shi yake diba. Me ka aikata? Ka bi Allah, ka bi manzon Allah, to shikenan kai na Allah ne. Kowa ya haihe ka ko in ka baka bi Allah ba, baka bi manzon Allah ba. Da kwai mai wani mota ko ofis wanda ya ajiye nan bakin masallaci, ana neman shi, Allah ya je ya fidda ta daga wurin. Idan baka bi Allah ka bi manzon Allah ba, kowa ya yi ka, babu ruwan Allah da kai, babu ruwan Allah da nasabarka, babu ruwan Allah da kuɗinka, babu ruwan Allah da mulkinka, babu ruwan Allah da iliminka. Duka wannan Allah bai diba su. Me ke tsakaninka da Allah? Abin da kai shi za ka gani. Da haka muna ƙara kira ga ‘yan uwanmu, mu tausaya ma kanmu, mu tausaya ma kanmu, mu ji tsoron Allah akan abin da Allah ya bamu. Haka nan idan kai almajiri ne ko malami ne, Allah ya baka ilimi, to kai ma ka ji tsoron Allah, ka riƙa hidin gaskiya. Almajirai da malamai, mu ji tsoron Allah, a riƙa hidin gaskiya. Idan gaskiya ta zo gaban ka, kowa ke bisan ta hidi, ka ji tsoron Allah. Qulil haqq walau kana murran. Ka hidi gaskiya ko mun dacin ta. Kada son kuɗi ya sanya ka hidi son zuciya, kada tsoron wani ya sanya ka hidi son zuciya. Ba magana son kuɗi, ba magana tsoron wani, ka ji tsoron Allah, kai Allah ka sa gaba. Kowaye ka gaya mai gaskiya, idan ya ji alhamdulillah, haka ake so. Idan bai ji ba, ka hita. Amma fa in baka faɗa ba, idan Allah ya kama shi, in mai mulki ne, in mai kuɗi ne, in mene ne, Allah ce me yasa baka kaza ba? Sai ai Allah ban sani ba. Sai a kira wanda ke kusa da shi, in malami ya ce to kai baka gaya mai ba, baka gaya mai ba, me ke amfanin kiɗi ma da aka yi, baka gaya mai ba? Da haka dole ne ma sai mun yi takatsantsan. Faɗin gaskiyan nan ita ce mahita ga al'umma, wanda kuma da shi ne za mu samu tsira gobe kiyama. Amma wani ɗabi'a ta rashin hikin gaskiya, mun su kwanci da siffa irin ta munahici. Duk abin da ya zo ka haɗi gaskiya, duk abin da ya zo ka faɗi gaskiya, ko gaban wane ne ka faɗi gaskiya tsakaninka da Allah. Ka ji tsoron Allah da kowa, babu wani gabanka in ban da Allah, ba wanda zai ma hisabi in ban da Allah. Lokaci yayi. To alhamdulillah, Allah ya biya bukatun mu, Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah Ubangiji ya yayi mana matsalolin da muke fama da su, Allah Ubangiji ya ba mu damuna mai albarka, Allah Ubangiji ya yayi mana dukkan wannan damuwa da muke fama da ita, albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.